Abinda zan ƙara kira gare ku, lalle AA Ƙaura ya ba da bashi kuma ya bi mu bashi.
A ƙoƙarin da yake yi na haɓasa harkokin wasanni a garin Ƙauran Namoda, Comrade AA Ƙaura Foundation, wato Comrade AA Ƙaura Foundation, wato wata ƙungiya ce wadda ke ba da gudunmawa ga ci gaban garin Ƙauran Namoda da jama'ar Ƙauran Namoda. A yau sun raba jesi-jesi na wasannin ƙwallon ƙafa ga ƙungiyoyi 12 da ke garin Ƙauran Namoda. Da ake gabatar da bikin a yau Lahadi 23 ga watan biyu na shekara ta 2025 a garin na Ƙauran Namoda. An bayyana cewa an ba da waɗannan gudunmuwar ne na wannan jesi-jesi ɗin wanda Comrade AA Ƙaura ya bayar domin bunƙasa harkokin wasannin ƙwallon ƙafa wanda matasan garin na Ƙauran Namoda suke da sha'awar yi, wanda ya ba da wannan tallafin ne domin tallafa musu na ganin cewa ya taimaka musu a wannan harka ta suke yi ta ƙwallon ƙafa. Ya ce yana tare da 'ya'yan waɗannan ƙungiyoyi, kuma wannan kusan a iya cewa somin taɓi ne na irin gudunmuwa da zai riƙa ba matasa akai-akai a kowane lokaci. An dai gabatar da bikin lami lafiya. Idan yau ka fara bibiyar mu a wannan kafa ta mu ta Mai Biredi TV, yi ƙoƙari suka yi subscribing, ka danna ƙararrawar sanarwa, da zarar mun ɗora shirye-shirye za a faɗa maka. Muna da shirarwa na ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa tare da fagen wasanni a wayansu lokutan. Yanzu kan bari mu ga yadda bikin ba da waɗannan jesi-jesi ga waɗannan ƙungiyoyi 12 na garin Ƙauran Namoda ya gudana a garin na Ƙauran Namoda a yau Lahadi, wanda aka fara buɗe taro da addu'a kamar haka.
Allah kuma ya biya mai da bukatoci ne shi wannan bawan Allah Honorable AA Ƙaura. Sannan muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala ya nuna muna wannan lokaci ga wannan rana mai albarka. Ubangiji Allah Subhanahu wa Ta'ala ya biya mai dukkan bukatun shi albarkan Annabi da Alkur'ani. Cika da Fatiha.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين.
Mai kowa mai komai da ya nuna mana wannan rana a mai tarin albarka wadda za a rabon kayan arzika zuwa ga 'yan ƙwallo na garin Ƙauran Namoda. Muna yi ma mayan mayan baƙi barka da zuwa na halartar wannan taro, kuma muna roƙon Allah ya sa wannan taro a yi shi lafiya a watsi lafiya. Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين والأنبياء ونبينا ورسولنا محمد صلى الله عليه وسلم. ‘Yan uwana matasa da ke wannan guri, yayyena, abokanena, abokan gwagwarmaya, 'yan social media, ina yi ma kowa sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana, kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, Honorable Suleiman Yusuf, wanda aka fi sani da Suleiman Sketch, babban hadimi kuma na hannun damar kuma Anas Abdullahi Kaura, gwamnan Sabon Garin Kaura, madakin Kaura na farko, mai magana da yawun ministan ƙasa a ma'aikatar tsaro, Dr. Honorable Bello Matawallen Maradun, Bardin Ƙasar Hausa, Shattiman Daular Usmaniya. Na tsaye a wannan guri a yau ranar Lahadi 23 ga watan biyu shekara ta 2025 domin shaidar wannan taro na rabawa matasanmu masu sha'awar ƙwallon ƙafa training jersey, wanda club, adadin club suka kama guda 12. Wannan shaidar ba da waɗannan kaya shine babban abin da ya tara ma wannan guri, wanda shine primary objective da ya tara mu a wannan guri a yau. Abu na biyu kuma ya ƙara sa shi mai gidanmu Jagoran siyasar matasa masu daraja a wannan yanki na Zamfara ta Arewa, Comrade Anas Abdullahi Kaura, ya ga ya cancanci a duba hulɗawa da ta shahi matasa, wadda take yawan kawo mu'amala da kuma haɗin kai da haɗin gwiwa tsakanin matasa, a ɗan yi wani abu wanda za a ƙara musu ƙwarin gwiwa domin ganin cewa an ci gaba da samun ci gaba tsakanin matasanmu na wannan gari namu mai albarka na Ƙauran Namoda. Wanda sanin kowa ne, wasan ƙwallon ƙafa na ɗaya daga cikin abubuwan da matasan garin wannan Ƙaura na cikin wasanni suka fi ba muhimmanci, kuma yana ɗaya daga cikin abubuwan da matasa suka ɗauka a matsayin wuri na zuwa domin nishaɗantar da 'yan uwansu matasa. Wanda a cikin wasanni ban ga wata wasa wadda ta ɗara ma ƙwallon ƙafa a wannan gari namu na Ƙauran Namoda ba. Wanda shine dalilin da ya sa Comrade Anas Abdullahi Ƙaura ya ba wannan ɓangare muhimmanci, wanda abu ne wanda ya saba yi shekara da shekaru. Akwai lokacin da aka yi wani gasan ƙwallon ƙafa a 2018, Comrade Anas Abdullahi Ƙaura shine matashi na farko ɗan siyasa wanda ba zaɓaɓɓe ba, wanda dukan mu shaidu ne, ya zo ya ba da gudunmawa ga dukkanin kulob ɗin da suka shaidi wannan, da suka shiga wannan gasa. Jama'a, wannan haka ne ko ba haka ba ne? Kuna tunawa? So baya ga wannan kuma, akwai lokacin da kuma Anas Abdullahi Ƙaura baya ma nan, ya ji labarin cewa ana wani competition a nan, wanda ni ne mutum na farko da na sanar da shi, wanda na gaya mashi cewa kuma akwai 'yan yankin mu wanda suka fito daga Ƙaura West, waɗanda suna cikin wanda ake buga wannan gasan bugun ƙarshe a wannan lokaci, wanda ya ce in san maza maza in kira coach su in sanar da su cewa idan har suka samu damar kawo wannan kofi a Ƙaura ta Yamma, suna da kyautar ₦100,000, sannan kuma da ƙwallo da kuma takalmi. So wannan na ɗaya daga cikin abubuwan da na yi gingering ɗin Ƙaura West as at then, kuma suka samu motivation, suka samu courage, wanda kuma a wannan rana cikin ikon Allah su ne waɗanda na sha wannan gasa. Haka ne ko ba haka ba ni jama'a? An yi wannan ko ba a yi ba? So yanzu kuma kawai ana zaune, akwai ɗaya daga cikin abokananmu wanda muke hulɗa, kuma Anas Abdullahi Ƙaura ya kira shi domin ya yi musu don yi musabaha ɗan gaggaisa. So yake ba da shawara cewa gashi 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 nan take an ta shawarar nan. Kuma wani meeting da muka haɗu a Kaduna a ranar ya ba da approval na wannan project ɗin. Kuma yau gashi within 2 weeks, in ji Allah, wannan project ya tabbata zai je hannayen waɗanda aka shata, wanda Allah ya kaddata da za su samu. Yau kowanne zai karɓa na shi. Abu na uku, abu na huɗu wanda nake so in yi magana, wanda zai jaddada muku cewa kuma Anas Abdullahi Kaura mutum ne wanda duka harkar da kake yi, in dai ba harka ba ce ta banza, to wallahi kuma Anas Abdullahi Kaura ba zai yadda a ci mutuncinka ba. Akwai wani matashi da wani abu ya faru da shi jiya a Gusau, wanda shi ne ɗaya daga cikin dalilan biyu na biyu da suka tsaye da ni a garin Gusau. Wani matashi ne aka samu matsala da shi, harkar cinikayya ta haɗa shi da wani, samu bashi, ya ci bashi ne har ya kai shi police station. Bilamin Wadato shi da ni muna tare da shi. Ya da kira ne wallahi ya tura ni wurin, ban bar wurin nan ba sai da an ka gama case ɗin nan, aka ba da shi beli, sannan kuma aka biya mai abin da ya same shi wanda yake ake bin shi, wanda kuma a ranar wallahi ya riga ni dawowa Ƙaura, dan shi tun jiya ya zo Ƙaura. Wannan kuma abu ne wanda kuke ganin cewa ba wai kowane mai mulki ba ko kuma kowane mutum za ku zaɓa ba wanda ke iya kula da mu kuna kuma manuhohi. Ita siyasa interest ce. Duk babu inda aka hulɗa siyasa ba interest. Interest ɗin ma duk yanda ya ka ɗauke shi, dole ne akwai wani buƙatuwa taka da haka son ta biya. So idan buƙatuwar ka ta biya, wace irin zaka buƙata ɗan siyasa zai biya? Ya kamata mu duba wannan, mu sa wannan a cikin consideration akan wani ɗan siyasa da za mu biya. Wannan ba abu ba ne wanda za mu ɗauka a matsayin kamar a ansa a wuce. Ya kamata mu dinga jinjinawa, mu dinga tuna waye muna wannan abu ne wanda ya kamata a ce mun sa kuɗinmu da kanmu mun sau.
Amma wani bawan Allah wanda ba mu zaɓe shi ba ya tunanin ya kamata matasan nan namu a ɗan ɗauki masu wani nauyi akan wannan sha'awar nasu na ƙwallon ƙafa da suke yi. Wanda ina ga akwai zaɓaɓɓun mutane da dama, shugabanni waɗanda ya kamata su duba matasa a wurare daban-daban wanda suke nishaɗantar da kansu, su duba su ga abin da suke iya yi musu, amma ba za su yi ba saboda wasu abubuwa can da suke ganin idan an kai kamar ba wai hanya ba ce wadda za a kyautata wa matasa. To shi wani ba Anas Abdullahi Kaura ba haka yake ba. Yau duk waɗanda kaka yin Allah ya so ya yarda, Honorable Anas Abdullahi na nan na kallon ka, kuma da ikon Allah yana nan, alherin shi na nan zakkuwa gare ku. Kada in cika ku da surutu. Abu na ƙarshe, duk da kowa sani yana da surutu sosai, most especially idan ta zo magana kamar Anas Abdullahi Kaura, saboda ban da ban gajiya da abun faɗi na alheri na shi. Abu na ƙarshe, ku yi haƙuri, da nake so yi magana a kai shi ne, lokaci ya yi wanda ya kamata mu duba mu gani wane ne masoyinmu. Ka daina bin wanda kake so, kila ma bai san ka ba wallahi. Ka bi mai son ka, mai tuna da kai, ba ka tare da shi, ba ya tare da kai, ya tuna da kai, kawo ma abubuwan alheri, kana gida sai dai ka zo ka karɓa. Wannan shi ne matashi wanda ya kamata a ce mu bi, wanda yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa kullum ake barin mu baya. Wannan dattijan ya kamata a ce mu ɗaga masu red card by now, mu ɗauko sababbin jini. I'm telling you the fact. Eh, duk kowa da kowa ya kamata mu ɗaga masu red card, mu ɗauko sababbin jini, saboda irin mutanen da ka iya kiran mutum yau ya ce zo ga abu ka ansa, to iri ne aka bi. Ya kamata a ce mu mun gode, we appreciated a lot, we appreciate the thing they have done. Ya kamata a ce su ba mu wuri mu ma mu dan gwada, a gwada namu fasaha a gani, wanda muna da tabbacin cewa sai za a haɗa kai, kamar Anas Abdullahi Kaura is the right choice, wanda kowa ya sani Anas mutum ne wanda baya da bakin ciki, baya da keta, sannan kuma mutum ne jajirtacce. Wani ba Anas komi kankanta kujerar da zai rikewa, zai yi utilizing ɗin ta wuri mai kyau domin ganin cewa ya yi amfani da ita, ya samo mu mutane ne wasu abubuwa masu amfani wanda za su shigo cikin al'umma, su amfanar da al'umma, kuma su amfanar da gari shekara da shekaru. Ina da abubuwan da zan faɗa, amma saboda lokaci, akwai 'yan jaridar da ba a nan suke ba, ya kamata a ba su lokaci su ma domin su isa gidajensu da wuri. A bisa wannan, ina kira ga coaches ɗin nan guda 12 da aka ba wannan jersey da su ɗauki wannan a matsayin hanya ta tunawa da kamar Anas Abdullahi Kaura a matsayin alherin da ya faru zuwa gare su. Ba wai shi ne kaɗai ba, an yi kuma za a ci gaba da yi insha Allah. Sannan for the rest of the players da ba su nan, coaches ɗin nan da za ku karɓa wannan abu, za ku karɓa wannan abun ne a madadinsu, ba a kan ƙashin kanku ba. Don Allah a yi haƙuri, a taimaka. Radda duk baƙo ya zo, don akwai yan club ɗin da ba su gari yanzu, amma baƙo zai zo isko training jersey da safe ko da yamma ya fito training, a miƙa mai jersey. To wani fa shi ya ba mu jersey ɗin nan. Wannan shi ake kira siyasa, kuma shi ake kira halacci, shi ake kira kuma kaso mai son ka, kuma naka naka ne, kuma naka sai naka. Don haka abubuwa ne wanda ya kamata mu riƙa a matsayin cewa Honorable Anas Abdullahi Kaura ko dai naira goma goma abubuwan da suke yau ya tuna da mu. Muna da sanata, muna da reps, muna da gwamna, muna da majalisar jiha, muna da chairman na local government, muna da kansila, muna da commissioner, muna da special advisor, muna da senior special advisors, amma babu wanda ya tuna da irin wani irin waɗannan. Ba mu cewa ba su komi ba, amma dai mu matasan mu da ke sha'awar kallon kafa, ƙwallon kafa, babu wanda ya musu wannan sai kuma Anas Abdullahi Kaura. Wannan ya kamata a ce mun jinjina wa kuma Anas Abdullahi da taken shi na minti ɗaya. Eh, Kaura.
Next, West Ham Honorable Anas Abdullahi Kaura. Allah ya saka mashi da alheri. Stoke City, Stoke City. Habibullah. Sai next a Focus United. Sai kuma ƙungiya ta gaba shine ya wakil a Ranka daɗe, muna Honorable Hussainu Bello Manuwa.
Sai kuma a PSG, amma sun canza sunansu ne suka koma Honorable Shehu Salisu Football. Sai kuma Bakar Jamba Jamba yake jagorantaka a matsayin coach. A muna
Alheri da aka raba ma 'yan ƙwallon mu, domin ba su aka ba, ba mu aka ba. Dai idan ƙwallon ƙafa ta ci gaba, mun ci gaba. Ina ganin idan akwai population wanda kai mutum 10,000, 9,900, na tabbatar da matasa ne, domin suka iya hitowa su biya ka bashi. Kuma abin da zan ƙara kira gare ku, lalle AA Ƙaura ya ba da bashi kuma ya bi mu bashi. Kuma insha Allah za mu iya yi domin mu san lalle lalle matasa an kula da su, especially wanda ka shawo ƙwallon ƙafa, domin ni kai na lalle ina middle age, amma a haka ba zan iya buga ƙwallo ba, amma ina da shawo ƙwallo. Abinda an kama yan ƙwallo kamar ni aka yi ma, an yi ma FA chairman, kuma an yi ma fiye da kashi 90 na population na gari. Insha Allah bashin da muka ɗauka, da izinin Allah za mu biya. Kuma muna godiya, kuma muna tunanin insha Allah idan Allah ya kai shi matsayin da yake nema, za mu wuce samun alfanu wanda ya fi wanga daga gare shi, domin ba yau ya fara ba, muna da labarin ya taɓa yi kuma ya dawo ya sake yi. Ubangiji Allah ya saka mashi da alheri, mun kuma Ubangiji Allah ya ba mu ikon biyan bashin da muka ɗauka. Muna godiya sosai, mun gode.
Kuma club ɗin da ake wakilta.
Sunana Abubakar Abdullahi Kaura daga ƙungiyar Locust United.
Da kuka ga wannan ƙoƙari na Kwamar Anas Abdullahi, tsohuwar kasuwa Ƙauran Namoda.
A gaskiya yau muna cikin farin ciki ganin yadda wannan haziƙin matashi ya zaƙulo matsalar mu, ya zaƙulo inda yake muna ƙaiƙayi, kuma ya sosa muna. Yawancin clubs na garin Ƙaura Namoda, matsalar mu training jersey ne, wanda saboda hauhawar farashi ya sa 'yan wasa ba su iya sayan ta. Za ka je ma abun ban haushi ka ga club, abun da club za ka ga wasu sun cire riga, wasu kuma da rigarsu. Amma lokacin da aka ba su wannan training jersey, za ta ba kowa dama ya sa ta kuma ya buga ƙwallo. Kuma abun da ya fi burge mu da wannan training jersey, zai bambanta ɓangaren guda biyu. Gaskiya muna godiya, Allah ya saka mashi da alheri, Allah ya biya.
Kun roƙe shi ne ko kuwa dai irin halin shi ne muku wannan?
Ni wallahi matsayina na shugaba na team ɗin Locust United, kwatsam kawai na ga sanarwa. In zan tuna, kaftin ɗina wato Bilyaminu ya malam shi ya kira ni ya shaida man cewa na ga posting na cewa a yau za a raba training jersey daga AA Kaura. Na ce wallahi ban gani ba saboda ban ga social media ba da Marafan Zoramawa. Na yi farin ciki jin ni kamar in jawo yau ta taho in ga cewa an ba mu wanga abu, domin ita ce matsalar.
To muna
A sunana Abubakar Umar, wanda ke jagorantakar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sabon Gari.
A nan Ƙauran Namoda kuna samun irin wannan taimako akai-akai ga masu hannu da shuni ko kuwa?
A gaskiya ni dai tun da naka buge ƙwallo ko kuma hannun dawo ina coaching, ga wannan mutum mai suna Anas Abdullahi Kaura, yana ɗaya daga cikin mutum da na sani wanda shi an na farko gare mu wanda ya ba mu irin wannan gudunmawa, wanda ba ita ce ta farko ba gaskiya. Ya yi ɗaya, ya yi biyu, wannan ita ce ta uku.
Matsayinka na jagora na wata ƙungiya, ya kaga wannan rabo? An duba wasu 'yan jam'iyya ne daban ko kuwa an ɗauko ko ina?
Gaskiya kamar yadda muka gani nan ne, ni na san akwai ma wasu coaches da ba su so shigowa nan ba, domin suna ganin cewa kamar siyasa ne an kasa ciki, wanda kuma ba siyasa ba. A wannan ai ne don a taimaki ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa ta Ƙauran Namoda, wanda ko ma siyasa ce mu mun ga ya dace, domin mi yana ɗaya da cikin mai son matasa na Ƙauran Namoda. Ashe ko ya zama dole gare mu mu matasa, domin duk wani abu da ya ɗauko ko ta aƙida da ɗauko, ya kamata mu matasa mu diba irin abubuwan da ke faruwa na ganin cewa ya kamata a ce matashi ya jagorance mu. Dubo da irin wannan gudunmawa da yake ba mu, an ka taso ko kuma duk yayi tunani ya kaga ya dace yayi wannan. Kuma ina so in yi godiya ga wani bawan Allah da ya nemo mana wannan, wanda shine Mahadi, wanda shi ya yi jajirce akan cewa ganin cewa an ba da wannan gudunmawa. Sannan sako na gaba shine muna son mu ba da sako ga shi Anas AA Kaura na ganin cewa wannan gudunmuwa ya ƙara, domin mun sani yana iya kafa kyau, kuma muna mashi fata alheri ganin cewa shi kogunan Sabon Gari ne, kuma ga ni coach ne na Sabon Gari, amma dai har yanzu ban san wani sako da ya zo, kuma ni ka tofe ga ita wannan A Premier da ake buga. Don haka ni ina ba da sako a madadin su wannan kwalaluka na 12 cewa wagga gasa ta kusa zuwa ƙarshe. Saura ƙwallo guda biyar, bayan sallah insha Allahu za a kammala ta. Don haka, don Allah muna ƙara neman taimako gare shi na ganin cewa akwai kyaututtuka masu yawa wanda ya muka ga ya dace cewa ya hito da su, na ganin cewa su matasan nan za su yi ƙoƙarin na cewa duk abin da ya hito da shi za su goya mashi ba. Wassalamu alaikum wa
Ubangiji Allah shi mai da kowa lafiya. Allah ya mai da kowa gida lafiya. Gabatar Allah shi tabbatar da alkhairi. Allah shi saka ma Kwamar Anas Abdullahi da alkhairi. Mu cika da Fatiha.
Shugaban
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.